Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya a safiyar yau Litinin 11 ga watan uku, hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 1 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Dubban 'yan asalin jihar Edo da mazauna gundumar Edo ta Arewa sun gudanar da zanga-zangar lumana don nuna rashin amincewarsu da shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Edo, Philip Shaibu. Masu zanga-zangar sun nemi Gwamna Godwin Obaseki da ya ba zaman lafiya dama. Gwamnonin jihohi 36 na tarayya sun ce sun ɓullo da dabaru da matakai daban-daban domin kawo ƙarshen matsalar tattalin arziki da ƙarancin abinci da ake fama da su a jihohinsu. A wani rahoto mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin shugaban yaɗa labaranta Halima Salihu Ahmed, ƙungiyar gwamnonin Najeriya NGF ta ce gwamnonin sun duƙufa wajen kawo ƙarshen raɗaɗin da 'yan ƙasa ke ciki a ƙasar. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta bayyana cewa wasu mutane 37 da ake zargi da damfarar yanar gizo da jami'anta suka kama a sassa daban-daban na babban birnin tarayya Abuja za su gurfana a gaban kotu bayan kammala bincike. A cewar wata sanarwa a ranar Lahadin da ta gabata, an kama waɗanda ake zargi ne a ranar Larabar da ta gabata bayan wasu samamen da aka kai a yankunan Jahi, Dawaki da Gwarinpa na babban birnin tarayya Abuja. Kamfanin Dillancin Labarai na Najeriya a ranar Lahadi ya bayyana cewa ɗaya daga cikin muhimman ababen more rayuwa na watsa wutar lantarki na Shiroro Katampe 330 kV an lalata shi, wanda ya zama na biyar a cikin irin waɗannan abubuwa tsakanin watan Fabrairu da Maris na wannan shekara. Gwamnatin tarayya a ranar Lahadin da ta gabata ta bayyana cewa likitoci 55,000 da suka mallaki lasisi ne a ƙasar nan domin kula da ƙaruwar yawan majinyata biyo bayan ficewar ƙwararrun likitoci zuwa asibitoci da cibiyoyin lafiya a ƙasashen ƙetare. Ya ce a cikin shekaru 5 da suka wuce ƙasar ta yi asarar likitoci kusan 15,000 zuwa 16,000 sakamakon kamuwa da cutar ta Japan, yayin da kimanin 17,000 aka yi musu aiki. Kamfanin bincike na harkokin kasuwanci na ƙasa da ƙasa Economic Intelligence Unit ya ce Babban Bankin Najeriya ba shi da kuɗin da zai tallafa wa Naira a halin yanzu, inda ya ce rancen ƙasashen waje ne kaɗai zai iya magance matsalar kuɗin. Ya bayyana haka ne a cikin sabon rahoton ƙasar Najeriya wanda aka buga ranar Juma'a. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Fadar Shugaban ƙasa ta musanta zargin kashe kasafin kuɗin 2024 da ƙarin Naira tiriliyan 3. Hakan ya biyo bayan zargin da Sanata Abdul Ningi na Bauchi ta Tsakiya PDP ya yi na cewa ɓangaren zartarwa na aiwatar da kasafin kuɗin saɓanin wanda aka amince da shi a ranar 1 ga watan Janairun 2024. Mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar ya ayyana yau Litinin 11 ga Maris 2024 a matsayin ranar farko ga watan Ramadan. Sarkin Musulmi, wanda shi ne shugaban addinin Musulunci a Najeriya, ya ce sanarwar ta samo asali ne daga ganin wata a kusan kowane ɓangare na ƙasar a safiyar ranar Lahadi. Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙara ƙarfafa sa ido a kan bankunan don gano wasu laifuffuka da kuma tabbatar da bin ƙa'idojin. Bankunan dai sun sha suka sosai a 'yan kwanakin nan saboda zargin hannu a laifukan tattalin arziki. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta yi ƙiyasin cewa kashi 70 cikin ɗari na laifukan kuɗi da ake yi a ƙasar nan na iya kasancewa a ɓangaren banki.
Yayin da aka shiga watan azumi, hukumar tace fina-finai ta umarci rufe gidajen gala a Kano. Shugaban hukumar a Kano, Abba El Mustapha, shi ya ba da wannan umarni a yau Lahadi. Wannan na zuwa ne yayin da aka shiga watan azumin Ramadana mai falala domin rage baɗala. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.